To haka mu ma idan mun haɗu muke yi wa kanmu wa'azi. Jiya ne bayan mun yi sallah, sai shi Malam Ahmad sai ya fara yi mana wa'azi. Sai ya ɗauko maganganu masu taɓa zuciya. Ya yi magana a kan Alhaji Ibrahim Shitu, Allah ya saka masa da alheri. Ya ƙarfafa masa gwiwa akan yadda yake ɗawainiya, ya bar ayyukansa, ya bar sana'arsa, ya bar iyalansa. Kamar yadda ba mu zo da iyalanmu nan ba, shi ma bai zo da iyalansa nan ba. Kamar yadda muka bar gidajenmu, hakan ka bar gidansa. Ya ɗauki hayan gidan da za mu zauna, ya ɗauki nauyin tafiyar mu, kuma kullum yake tuko mu da kansa, ya ta mana hidima, ya tashi da kansa ya dafa mana shayi, mu ci abinci, ya wanke kwano. Na rantse da Allah abin da yake yi. Idan na tashi zan ɗauki kwanuka, sai ya ce ka bari, ba aikin ka bane. Idan an ce masa Malam Ibrahim ko shugaba, sai ce a'a, shi direban malamai ne. Wannan bawan Allah ta yiwu in ka je layin attajirai a inda yake, ta yiwu da wahala kafin ka gan shi. Amma akan hidimar addini ya kaskantar da kansa, ba don mu ba, saboda yana nema a wurin Ubangijinmu. Irin wannan nasiha ɗin mun saba yin ta wa juna. Ina tunawa galibin lokaci Malam Ahmad zai kira ni idan na tafi wani wuri, yana bibiya, yana gani a wayarsa idan ana live ko bayan an yi karatu. Ya ci min addu'a, ya ce Allah ya saka maka da alheri. Ya ce inda ina da isasshen lokaci da lafiya irin naka, wallahi duk inda ka je sai na je. Ya ce yana sha'awar wannan yawace yawace, ka je nan, ka je nan, ka je nan. Yana ƙarfafa mun gwiwa. Wato mun gano wani abu ne, shine muke so mu tsinkayar da ku wannan abun da muka gano. Shi yasa na ce wa malam, karatun da za mu yi gobe, don Allah ka maimaita wannan nasihar da ka mana. Kun ji abin da yasa aka yi wannan karatun yanzu. Yanzu don Allah ba ku amfana ba? Wato rayuwar nan da ka ganta, mun yi lissafi ne. Wato muna tsananin kwaɗayin aljanna ne, muna kuma tsananin mayata da neman rahamar Allah, muna kuma tsananin buƙatar Allah ya yafe mana. Muna da rauni a matsayinmu na bayi, muna da ƙasƙanci da laifuffuka a matsayinmu na bil'adama. Amma wallahi mun gane kaf a duniyan nan ba abun da za mu yi da za mu yi saurin samun tsammanin za mu samu rahama, Allah ya yafe mana kurakuranmu, kamar wannan aikin da muke na da'awa don addinin Allah. Shi sa kuka ga muna zaune a nan ɗazu, ya yi waya a nan, ya yi waya a can, duk maganar kasuwancinsa ya bari ya zo nan. Nake ba shi labari, na ce tun daga lokacin da na gama law school, na buɗe chamber a Abuja, inda da zan riƙa yin aiki kuma ina samun kuɗaɗe masu yawa. Amma na rantse da Allah sau biyu na taɓa shiga ofis ɗin saboda aikin da'awa, na haƙura da duk abin da zan samu a ciki. Nake ce masa kuma sai Allah ya rufa mun asiri. Allah bai sa hanyar cin abinci na ta dogara da cewa sai na je kotu na yi shari'a kafin in samu abin da zan ci ba. Allah ya yassare mun wannan. Shine duk saƙon da yake faɗa. Mun taso ya bar business ɗinsa, amma ɗazu ina ji yana kiran wani alhaji yana ce an ci babban riba. Kaga baya nan, Allah ne ya masa. Wallahi duk wanda ya hidimar Allah, Allah sai ya riƙe masa hidimarsa. Wa yake riƙe mana da iyalanmu yanzu? Allah. Wa yake rufa mana asiri ta yadda in ka gan mu ko menene ka mallaka ba za ka rena mana ba, muna da rufin asirinmu? Allah ne ya riƙe mana wannan saboda mu kuma mun riƙe masa da'awar addininsa. Na rantse da Allah, Dukkan abin da kaga wani yana yi na jin daɗi, mu ma muna so. Mun haƙura ne saboda muna neman yardar Allah, kuma mun ga babu inda yardar Allah tafi wannan wurin. Shi yasa zaka gan mu a garinmu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a garin wasu, ka gan mu a Turai, ka gan mu a ƙasashen Larabawa, har kai ma ka gan mu a garin ku wata rana. Kuma ba mu gaji ba, kuma da yardar Allah ba za mu gaji ba. Nake cewa a wani gari, na ce duk inda kuka ga an gayyace ni, ina fa so in je, amma ba zan iya raba kaina ina nan kuma ina can ba. Ko ina gwargwadon alkawari ne da kuma inda na ga damar da zan iya zuwa, sai in ware lokaci na nan, in ware lokaci na iyalaina, in ware lokaci na aikina da sana'ata, in ware lokaci kuma na karantarwa a gida. Saboda haka kar ku yi fushi. Na ce amma so nake ni duk duniyan nan, in Allah ya ban dama, ko ina a bayan ƙasa ya ba da shaida cewa wane ya taɓa zuwa nan ya karantar da addinin Allah. Saboda dukkan annabawan Allah, Allah bai bar su sun zauna a gida ba. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Aikawa Allah yake ce ku tashi ku kai musu. Inna arsalna, sai a ce tashi ka je, ba za a ce mutanen su taso su zo su same ka ba. Mu ma dole mu yi koyi da wannan. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ba garin su ba ne, ba nan aka haife shi ba, amma gaba ɗaya rayuwarsa ya haƙura da garinsu, ya ce ke Makka ke na fi ƙauna in zauna, kuma ba inda nake so in zauna. Ya ce amma saboda an kore ni dan dalilin addini kaɗai yasa zan fita, inda ba haka ba ma sakantu ghairaki, da ba zan taɓa rayuwa a ko ina ba kamar Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son Makka ta yadda bayan yayi hijira fa, duk mutumin da ya zo daga Makka sai annabi ya kira shi yana ce ya wuri kaza, ya hanya kaza, yana marmarin garin. Amma tun da ya bar garin bai sake komawa garin ba sai da ya wajen shekara 9 zuwa 10 kafin ya iya samun ya je garin. Yana son garin su, ba baya so ba, amma hidima wa addini ta sa ya haƙura. Wato ya jama'a, ina so mu fahimci wani abu. Maganganu nan da malam yake yi, wanda ya rinka karanta ayoyin Allah da zaka je Allah ya ce ku taimaki Allah, ku taimaki annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, ku taimaki addini. Asalinsa fa ku taimaki kanku ne. Amma sai Allah ya ce maka ka taimaki Allah saboda ka rinka jin ƙwarin gwiwa, kana jin cewa kai ma ka shiga hidimar Allah, har Allah yana yi da kai, yana ce kawo hannu, shi ma ya miƙa. Shi yasa Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ka miƙa hannu, Allah ya sa hannunsa yana saman naka, saboda a nuna tare kuke aikin, kai ma ka samu albarka a ciki. Kuma Allah ya ce in ka yi ni kuma zan maka. Yanzu ƙasashe ma fa kaɗai, duk wanda ya hidima wa ƙasarsu sosai, ƙasarsu ta samu ‘yancin kai, ko wani abu na adalci a tsarin siyasa ko a mulki, za ka ga ko ina in an sa allo sai a sa sunansa, in an sa sunan wani babban wuri sai a sa sunansa, sunan filin jirgi, sunan makaranta, sunan asibiti, sunan titi. Duk fa ana yi ne saboda a tuna da ƙoƙarin da ya yi. Yaya kake ji idan Ubangiji ka masa hidima, a ina zai rubuta sunanka? Idan a ƙasar ku kai abun kirki, ana ba da lambobin yabo, kaji an ce OON, kaji an ce CON, kaji ai ba a banza aka ba wa tun wannan abun ba. Kai kana tsammani ran da Allah ya tashi karrama mutane, me Allah zai ba wa masu masa hidima? Jama'a, kowa daga cikinmu nan akwai inda zai iya hidima a cikin addinin Allah. Ka fara daga ƙasa, daga talakawa, saboda galibi in ana magana akan hidima wa addini sai mu ce ai mu ba ma da kuɗi, ai masu kuɗi ne za su yi wannan, ai ni bana da ilimi, malamai ne za su yi wannan, ai ni talaka ne, ai shugabanni ne za su yi wannan. A'a, Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah. Suna taimakon Allah bayan Allah ce lil fuqara, su fakirai ne. Kai fakiri ne?
Sannan idan kai fakiri ne, ayar da Allah ya ce suna taimakon Allah da manzonsa, ai ayar fakirai ne, amma ya ce suna taimakon Allah, sai ya ce su ma a taimake su a basu. Amma kafin a taimake su sai da Allah ya ce wa yansuruna, suna taimakon Allah. Ashe taimakon Allah ba sai da kuɗi kawai ba.
Allahu Akbar.
Yanzu 'yan agajin nan da suke shishirya wuraren karatu, muna zuwa nake cewa Alhaji, na ce ai ina tsammani daga nan ga wurin da za mu yi kwana, saboda ga ɗan agaji a tsaye. Za a iya yin wa'azi fa a gama karatu, wani ɗan agajin shi bai samu ya ji wa'azin ba, sai dai daga baya zai danna ya ji a sauti, saboda yana ƙoƙarin gyara wuri. Wannan shine taimakon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a iya zuwa masallaci, za a yi sallar Juma'a, shi ɗan agaji ba zai yi sallan ba, yana gyara muku ne don ku ku yi sallar, domin in babu irinsa sallar ba za ta yi ba, in babu irinsa wa'azin ba zai yiwu ba, in babu irinsa aikin hajji ba zai yiwu ba. To su sai Allah ya ba su ladar irin abin da aka baku, haka za a ba su. Wannan fa shine taimakon Allah. Yanzu wannan aikin agajin kana buƙata sai da kuɗi kafin ka yi? Sa'an nan kuma taimakon Allah ta hanyar shiga cikin al'amarinsa na amfani da ƙarfinka domin ka kare addini, wanda galibinsa magabata ne suka samu wannan damar ta hanyar jihadi. Shi yasa Allah ce dukkansu Allah ya sayi rayukansu. Inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah riga ya saye kuɗin, ya saye rayukansu. Bi anna lahumul janna, ya biya su abin cinikin wanda suka saya a wurinsa, shi kuma ya saye, shine ya karɓi rayukansu ya ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. A hanyar Allah kawai suka tsaya suke yin wannan aikin. Kar ka ɗauka fa ba sa hidimomin su ne, suna sana'a. Kar ka ɗauka ba sa kula da iyalansu ne, suna yi. Kar ka ɗauka ba sa wuni a gida ne. Duk wannan Allah ya ajiye shi, ya ce aikin da ya ɗauka shine yuqatiluna fi sabilillah. In kai hidima wa Allah, idan Allah ya tashi yabonka, zai bar duk wani abin da kake yi, wannan abin da kake masa shi ya sani. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun. Kai ka ce dama ba sa komai a duniya sai wannan. A'a, suna yi kamar yadda kai ma kake da hidimomin ka yanzu, su ma suna da hidimomi. Wani ma iyalansa sun fi naka yawa, wani ma baya da komi. Akwai irin waɗanda Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Akwai wanda kuka suke yi, ina damu ma Allah zai bamu mu yi, haka za su zo, haka za su koma gida. Amma tun da dai sun fito sun zo din, atauka sun zo, Allah ya rubuta sunansu. Ka fito cikin harkar addini, duk lokacin da aka zo hidimar addini a jika a ciki. Wannan shine ma'anar wannan karatu. Mafi ƙarancin abin da zaka iya wa addini shine kai ba za ka iya bayarwa ba, amma za ka ƙara yawan waɗanda suka zo wurin, to ka taimaki addini. Yanzu wani abin da zai bashi sha'awa ya bi sunna shine ga wai da gaske ana shiga. To kai sai ka zo sai ka ƙara yawan waɗanda za su taru a nan, wani ya gani sai ce ka sunan nan da gaske ne fa, tun da na ga suwa ne, suwa ne, suwa ne. Kai ma ka yi jihadi fi sabilillah. Baka in za a yi karatu a masallaci ka zauna, ta yiwu abin da za a karanta kai duk ka iya, amma ganin ka a wurin ka yi jihadi, saboda zai sa wani shi kuma ya zauna. Idan aka kafa kwamiti a masallaci waɗanda za su tattauna ya za a yi a riƙa yin darasi kaza, ya za a yi a kula waye ladan, ya za a yi, ka shiga ciki, sai zama duk hidima in aka zo ta addini, banda sallah da azumi da sauransu da kake yi fa, ya zama akwai ta hidima ta addini da kai ma akwai rajistan ka a ciki. Kullum in aka zo nan za a ce ina wani, shine abin da muke nema.